ومقلد بإحسان إلى مدين. أما بعد، إن خير الكتاب كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلال ففي النار، أجيرنا الله منها. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda ya tara mu a wannan wuri mai albarka a kuma lokaci wanda yake mai albarka, wanda in Allah ya so za mu ci gaba da karatu a cikin Suratun Nisa. Kamar yadda na faɗa, ita wannan sura duk wani abin da muke buƙata, musamman a matsayinku na iyayenmu mata, in dai abin da ya shafi auratayya ne za ku sani. So a jiya mun karanto wata aya mai tsawo wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin irin matan da yake halal namiji ya aura, ko? Na fata an haddace. Kusan guda wanda aka haramta ma namiji ya aura guda 14 ne. Guda bakwai ta hanyar dangantaka, guda bakwai ta hanyar surkuntaka. Ina ji ba sai mun maimaita ko akwai buƙata maimaita kuma? A yi riga an gane wannan ai, ko? An gane ai. Na'am, an gane ai. Allah ka kara mana imani. Muka ce mutum ba zai auri maman shi ba, ɗaya kenan ko? Mutum ba zai auri ‘yarsa na tsotso, ma'ana ‘yar da ya haifa ba. Sannan ba zai auri jikanyansa ba, wato ko diyar ɗa ko diyar ‘ya. Mutum ba zai auri ƙanuwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda ba zai auri ƙanuwansa wanda suka haɗa uba ba, ba ma zai auri ƙanuwansa wanda suka haɗa uwa ɗaya ba. Mutum ba zai auri gwaggwansa ba, ƙanuwan uba ko yayan uba. Mutum ba zai auri innansa ba, ƙanuwan uwa ko yayan uwa. Mutum ba zai auri ‘yar ƙaninsa ba, hakanan ba zai auri ‘yar ƙanuwansa ba. Sannan mutum ba zai auri matan da ta shayar da shi nono ba. Mutum ba zai auri sarkuwansa ba, ma'ana in ka auri mace budurwa ne ko bajawara, tun daga lokacin uwar haramun ne a gare ka. Amma in ka auri uwa bayan aure ka ga tana da ya, ai tunda tana son ka shi yasa ta aure ka ko? To ai ina ga tunda ta san zaka fi son karaman yarinya ba sai ta baka yar ba? A ashe ba ta saka kenan da ta aure ka, aure kawai take so. In dai tana son ka so na gaskiya, da ta aure ka don tana son ka, kuma ta san abin da kake so karaman yarinya, kuma tana da yar ba, ya ta baka yar ba?
Saraka ba ta fita ba.
Eh, la iyaka dama da ya zo ta dama yaki ne wanci, eh to gaskiya na fasa da yar, kawai yanzu ke nake so, sai ki kawo sadaki rabi, tunda kin ci rabi, tunda an daura aure sai ya cika rabi, sai a daura mai aure da diyar. Yariyan tafi sai ya canza, ba laihi, ba haramun ba ne. Ba za ka auri kanuwar maman matanka ba, kamar yadda ba za ka auri yayanta ba. Ba za ka haɗa ya da kanuwa ka zo ka haɗa su su yi kishi ba. Ina ji Allah madaukakin sarki da ya gama wannan lissafi ya ce wa uhilla lakum ma wara zalika. Duk wanda ba a faɗa ba a cikin Alkur'ani ba laifi, kana iya auren su. Mun gane wannan ko? Yanzu an gane? Ko dai ba mu gane ba, an ɗan kunna mana fitilla ta yadda in muna so mu yi, in kamar ya saba ma shari'a za mu iya tunawa. Da wa da ƙani suna iya haɗa ‘ya'yansu aure. Wa yana da ‘ya'ya mata, ƙani yana da ‘ya'ya maza, sai ku dinga haɗa abinku aure, wannan ba haramun ba ne.
An fahimta? Illa iyaka dai in yayi kyau auren zumunci, in bai yi kyau fa sai ya ɓata zumuncin gaba ɗaya.
To malam, kamar yaya ta auri miji sai kuma ƙanwanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya kuma ta auri mijin.
Ba laifi wannan ai, in dai ya sake ta ko ta
Suna tare.
Ka wannan ba aure ba ne.
Ɗaura auren.
A'a, ba za a ma da daura masu ba. Wa anta jama'a bayna uhutaini, wannan haramun ne. Idan ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba, shi ma dai a shari'a ba a haramta ba, amma ana duban maslaha. Domin kun san ɗabi'an mu ko? Ku Allah ya riga ya sa wannan a cikin zuciyanku, ba za mu iya cirewa ba. Kawai in aka ce za a yi ma mace abokiyar zama, tana ɗauka kishiya ne, maƙiyarta za a kawo su zauna tare. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu idan ƴar uwarki aka ce za a haɗa ku aure, kun ga ana so a ɓata zumunci kenan. Sai Allah ya ce wal musinati minan nisa'i, wannan mun yi karatun shi shi ma jiya. Musinati minan nisa, matan aure ba za ka je ka aure ta ba, kuma ba za ka je ka yi hanyar da za ka kashe auren don ka aure ta ba. Kuma na ba da shawara da cewa shi mai gida duk laihin da aka yi masa ba zai kori matansa ya ce wuce gida ba da sunan saki ba. Ina maimaita wannan don na ga muna yawan yi ne, don na san wani wanda yake ya ce ma matan ta wuce gida, sai bayan shekara 6 ya ce wai shi ba saki yayi ba. Bayan shekara 6 ita tana tunanin ta gama idda, kawai irin dai zamanin da muke ciki na rasa mazajen auren ne shi yasa bata yi aure ba, wai sai ya dawo ya lan iyayen. Mu ji tsoron Allah. To dama dai wannan suran za ta karantar da mu yanda ake sulhu, yanda ake yin sulhu. Kamar yadda ina ji muna fara karatu na ce to za mu gane yadda ake yin sulhu tsakanin ma'aurata guda biyu. Kuma har yanzu muna ba da shawara, akwai abubuwa guda 6 da ya kamata a kiyaye idan za a yi sulhun ma'aurata. Na farko akwai ke dai da mijinki in kun samu saɓani. Muna da zuciya mun sani, amma mu yi haƙuri, kar ki ɗaga murya. An fahimci wannan ko? Kar ki ɗaga mai murya. Kamar yadda na faɗa ne kwana 3 da ya wuce, tana iya yiwuwa akwai rashin fahimta tsakaninki da shi. Idan da ya fahimta zai gane bai da gaskiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To ki a hankali ta yadda shi ma da kanshi zai gane cewa bai da gaskiya. Tana iya yiwuwa kina da gaskiya fa. Domin ba za mu ce ba ku da gaskiya ba gaba ɗaya. Maza na da nasu laifin, mata suna da nasu laifin. Amma kina iya samun wani lokacin da namiji ne ke da laihi kuma bai yadda ya yi laihi ba. An fahimci wannan? Bari in kawo misali guda biyu. Wata mata take cewa mijinta ya ƙaurace mata, bai damu da ita ba. Yanda ka san an mai sihiri, idan tana ɗaki cikin ɗaki shi sai ya dawo falo. Idan ta dawo falo sai ya koma cikin ɗaki. Ran nan abin ya dame ta, tana so su zo su yi magana akan me ke jawo wannan. Tana fitowa falo sai ta tadda bai ma cikin hayyacinsa, irin jima'in da aka ce ana yi ta waya, budurwa ko bajawara ko karuwa za mu kira, ta bayyana da tsiraicinta, shi kuma yayi kamar yana jima'i da ita. To lalle lokacin da zai biya bukatan ta tadda hatta an shi wayan ma bai sani ba. To wannan kuma da an yi magana sai dambe, ina kika hito? Da Allah bai rashin gaskiya ba? In ma yana da hankali da tunani zai yadda matan ta fita ta je ta faɗi? Amma kai ku yi mamaki ga ana rigima kan haka. Ƙara aure halal ne ba haramun ba ne. To amma za ka ga wani zai zo gaban matansa ya ce yana waya da 'yan mata, kila ma ba biyu ba ba uku ba. Kun ga za a samu rashin yarda tsakanin. To yanzu ya zo yana wayan gabanki, ba kokwanto kowaye zai ce bai da gaskiya. Amma kar ki ɗaga murya, ki bi shi hankali. Domin ɗaga muryan bai da wani fa'ida in banda ya ƙara gurguza al'amari. Wayanda suka ɗaga muryan suka yi faɗan, riban nawa suka ci? Ya bari. Ƙarshe ya ce ki je gidanku, kuma ya ci gaba.
To riban nawa kika ci? Kuma ke kike da 'ya'ya. Kuma ku da kanku ma kun sha faɗa man cewa ba za ku iya riƙe 'ya'yan mutane kamar 'ya'yanku ba. Sai ki ƙyale shi, kar ki ɗaga mai murya. Duk ma'aurata suna da ranar da suke fara'a da son juna ko? Sai ki cewa ne yanzu misali inda a ce ni ne na kirawo tsohon saurayina muka yi waya a gabanka, za ka ji daɗi? Zai ji daɗi ko? Shi ne za ka kira, ai ba daɗi ka zo kana kiranta a gabana. Ina laihi ka ɗan kau da fuska ka in gani. Ai ban hana ka yin auren ka ba, amma dai ka san dai dama duk yadda za ka yi tunda ina son ka hankali na zai tashi. Sai ka bani wannan haƙƙin. Zai kasa gane wannan? In dai aka yi shi ba da faɗa ba, ba da zage-zage ba, da ɗaga murya, zai kasa gane wannan? Zai gane ko? To sai kika yi faɗa, kika ɗauko muciya da taɓarya kika ce sai kin kashe shi. Ce oh, za ki kashe ni, to koma gidanku. Allah ya ba mu ikon gyara wannan. Na biyu, itiyar alwaqt almunasiba li tahaddusu ma zawjiki fi halil mushkila. Ki zaɓi lokacin da ya dace. Ba kowane lokaci ne ake magana da miji a ce za a gaya mai laifinsa ba. An fahimci abin da nake ni? Kila ya dawo wurin aiki, ogan shi ya zazzago shi, ko an yi mitin ya yi zafi, an nuna bai da gaskiya, yana dawowa sai kika tare shi, da zan ka wuce ba mu gama magana ba, za a zauna lafiya? Kin ƙara hura wuta kenan. Domin idan namiji zai ba da haƙƙin da ya kamata ya ba na aure, to ai kun san shi ke da shagaltuwa ko? Mace ko tana aiki za ta aje saladin ta ne. Miji ne zai ciyar da ke, ya maki sutura, ya je can ya buga can, yana tunanin yadda za ku ji daɗi a rayuwanku. Ya dawo a gajiye, kin kuma taro shi, ai ɗazun kafin ka fita, ai ban so ka fita ba. In bai fita ba zai kawo maki abincin da za ki ci? Ki dubi lokacin da kuke son juna, kuke fara'a da juna, sai ka zana ki ce wani eh. Muƙaddara ma wayan yake yi a gaban ki, kishin ki ya taso, sai ki bari lokacin da kuke cin fara'a ce wani eh, akwai wani abu da kake yi. Gaskiya bai man daɗi, ina ta haƙuri ne, kada wata rana in kasa haƙuri. Me ya faru? Kakan yi waya lokaci kaza da lokaci kaza da wanci, ban hana ku yin wayan ku ba, matanka ne in Allah ya kaddara, amma dai. Ko kuma yanzu ma ba ita kaɗai ba ne, yana da 'yan mata sun kai biyar. To ma ne, na san yanzu dai ni ina nan, kun ba inda zan je. Saura uku, za ka auro uku ne gaba ɗaya? Eh? In ya auri uku sauran nawa na me? Kuma idan ya ce yana yaudaran su ne, in kun samu 'ya'ya Allah ya sa a yaudare su? Ki tuna da hikimomi, maganganu masu daɗi. Na uku, kada ki yadda a ce ke kika fara jayayya da miji, musamman ma gaban yara. An fahimce ni ko? Kar ku yadda ku yi jayayya da mazanku a gaban yara. Kuna koya ma yaran kenan, kuma yaran ku za su waye gari ba albarka. Domin idan baban ya wuce sai ka ji yaro ya zo, mama ki haƙuri, ai baba kowa ya san halin baba. Ke baba mutumin banza ne kenan, ko ba haka ba ne? Eh? Haka nan ke ɗin nan idan baki da kirki, ke kike rashin gaskiya, haka za a je wajen baban shi ma a ce ka rabu da mama, ai kowa ya san halinta. So kin ga sun je sun ce maman su mutumiyar banza ne, za su ganki da kima. So idan kika ga ya suro maki kuma ga yara a gaban ku, sai ki shiru, ki tanka mashi, sai kun koma ku kaɗai. Mun san dai dole yana akwai lokacin da za ku koma ku kaɗai sai ku yi magana. Haka nan kake sura ma mijinki ko ki ma mijinki tsawa a gaban abokai. Ya zo da abokaninsa, tunda muna kawo abokai har ɗakin mu. Ya zo da abokai sai ki daka mai tsawa. Wannan bai dace ba. Ki bari sai kuna ku kaɗai in dai kina so a warware mashkila. Wani lokaci ma za ga wasu matan yanzu shine ya kirawo abokinsa, ya ce ma abokin an samu saɓani tsakanin ni da matana, don haka ka zo ka sasanta mu, sai ta yi faɗa. Na gaya mana cewa akwai lokacin da wata mata ta yi wani abin kirki, kuma sai da mijin ya zo ya dinga roƙonta. Matan mahaifiyanta ba ta da lafiya. Mahaifiyanta ba ta da lafiya.
Sai ta gaya ma miji tana so ta je ta gaida mahaifiyarta, ya ce to ya kai ta gareji. Yamma ya yi. A nan ne ya faru, a nan ne. Za ta je Suleja sai ya zama ba mota, yamma ya yi, kuma kun san hanya ba kyau. Ana iya samun mota ko da daddare ne, amma yanda hanya ba kyau ta yi ta dare. Sai ta dawo, ko da ta dawo ashe shi da ya kai ta gareji sai ya zagaya wurin budurwa ne za mu ce ko karuwa, sai ya ɗauko kwanan gida suka shige ɗaki. Ita ta zo bata samu mota bayan isha sai ta dawo. Sai ta same su a cikin ɗaki. Wallahi bata ce masu komai ba, sai ta samu wuri a falo ta kwanta abinta. Gari ya waye ta dafa masu ruwan wanka, ta yi masu abin karyawa, ta kai masu komi bata ce ba. Wannan matan ta wuce bata ce mai komi ba. Kwana ɗaya, biyu, uku duk bata ce mai komi ba. An kai sati ko magana bata mai ba. Ran nan sai je ya kwaso abokinsa, abokanninsa, wai da Allah da annabi a bata haƙuri. Sha, me ya faru? Kayi man laihi ne? Abokan sun zo suka zauna, mai gida ne ya ce don Allah don annabi ki yahi masa, ba zai kara ba, ya maki ya ce ni bai man laihin komai ba, ko ka ga na canza maka? Ya ce a'a. Ko dai ni na maka laihi? Ya ce a'a. Ba to laihin me na maka? Za ka ce na maka laihin yahi maka? Ai ni shi dai don Allah da annabi a yahi masa. Ya ce to laihin me na maka? Laihin me na maka? Ta haka shi ya dinga roƙonta. Da ta yi dambe ranan fa, yana gaban bajawaransa ko budurwansa ne, yana takama yana cewa ya fi ƙarfin gidansa, a zo kuma a mai rigima. A sai ga na gidan za a kora don a burge wadda take waje. So da yawa haka ake yi, na gidan za a kora don shi ita na waje kullum ana so a burge ta ne, ko za ta samu ta shigo in an yi haka da niyan shigowa ne. Amma ne ban ga mutunci ba in ana so ta shigo a zo ana kwana da ita a gida, akwai mutunci? So mu zaɓi, a yi haƙuri, mu zaɓi lokaci. Kuma idan aka zo za yin sulhu tsakanin ma'aurata, ina ne ku kaɗai ba 'yan uwa fa, akwai sulhu inda 'yan uwa yanda ake yin sa. Yanzu tsakaninki da mijin ne kuke so ku warware matsalan da ke cikin ku, kada a tuna da laihin da. Ai ba za mu daina ma juna laihi ba, amma idan ana tunawa da laihuhukan da suka riga suka wuce, ba ranar da za a shirya. Ai haka ranar nan ma kai man kaza kaza, bara ma ba kai kaza ba, ba diyan can shekara 10 kenan kana, ai ina kwashewa ban manta da duk abubuwan da kake man ba. Ana yin wannan ko ba a yin wannan? To ba za a yi sulhu ba kenan ai, in dai za a tuna da alhada'ul qadim, laihi da daddi, ba za a yi sulhu ba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. An gane? Yanzu da a ce kamar wancan matan da ta same shi da wata mata kuma ta ba su suka kwana a ɗaki ɗaya, yanzu sai ta rinka tunawa? Za ki kashe kanki ne da kanki. In har abin zai ci gaba da bata maki rai, sai ki kamu da hawan jini ma a banza. Kuma kun san yadda Allah ya yi mu da rauni, ina nan Allah ya yi ku da rauni. Yau in kina da ciki ba isasshen lafiya kike da shi ba. Na farko kina da free diabetes, suga ɗan ƙanƙani, shi yasa ake cewa a sha maganin zaƙi. Free shi yasa akan dinga shan maganin zaƙi domin a samu sauƙi wurin haihuwa. Jininki yana iya hawa domin wani abu baƙo ya zo ya zauna a jikinki, kin kawo kuma baƙin ciki kin cusa a cikin zuciyanki, kuma wannan baƙin cikin iya rayuwar duniya ne. Za ku yi shekara 30 ne ko 40 tare, wata rana za ku mutu, za ku rabu da juna dole. Kuma wannan zama naku ibada ne, me yasa ba za ku yi haƙuri ba? Kada a zauna kuma a yi shiru ba warware matsala ba. An fahimci abin da nake ni? Ke kina gaba da shi, shi yana gaba da ke. Ke kin riƙe shi a zuciya, shi ya riƙe ki a zuciya. Kun kasa samun lokacin da za ku zauna ku warware matsalan ku yi haka. Ku warware a ci gaba da sabon rayuwa, amma a cusa ma juna bakin ciki. Mai gida ya rinka cewa in ya matsa da matan nan za ta kashe shi. Ke ma kina nan cikin bakin ciki ko baki faɗa ba, an san halin da kike ciki. Wannan ba zai samu mana mafita a zamantakewa mu na auratayya ba. In akwai matsala ku zauna ku biyu ku warware kayan ku, ba sai kowa ya ji ba. In ya gagare ku to nan ne aka ce ku samo almutahassis. Akwai malamai da sun kware Su sun karanci ɓangaren sulhun aure ne. A kowannen ɓangaren akwai karatu ɓangaren sulhu wanda nan ake, nan malamin ya ƙware, zai ba ku shawarwarin yadda za ku sasanta wannan matsala da ke tsakaninki da mijinki. Ma bar matsala wani lokaci ma sai a zauna tare kina tunanin ko ya sake ki ko bai sake ki ba, ko ke matan shi ne ko ba matan shi ba ne. Ina amfani irin wannan zaman? Eh? Akwai riba irin wannan zaman? A karatunmu na jiya, ko da yake wannan kila za mu zo mu rubuta ne, abu sai mu karantar da ku kafin ƙarshen Ramadan, amma za ku rinka tuna mani. Mun ce akwai waɗansu matsaloli wanda yake ba laihi ya jawo wannan matsalan ba. Wannan surkullen ku ne ku duka dai ku yi haƙuri, ku ne iyayen namu ko? Amma surkullen ku ne kuma ku kuke yi ba wasu suke yi ba. Har ma akwai mata masu talla. Matsalan ɗan baka ake cewa ko? Ɗan baka ake cewa. Ran da za a kwana a ɗakin ki, in kika so makirci a ce kishiyanki mai ya ce sai ki kulle. An ce ana makala shi ne a gindin randa, miji bai iya yin komai. Wata kuma a'a ba haka ake yi ba. Ran da za ta aje ɗakin ta ne, za a je ɗakin wancan, wannan abin yana nan sai a je a makala. Kun dai san yadda kuke yi masu yi ai, ko ba su sani ba? Kuma akwai masu yin, wallahi akwai masu yi. Kun ga akwai wannan sihirin wanda yakan kawo mushkila na auratayya. Sihiri na biyu da yake kawo matsaloli na aure, wanda akwai yadda za mu yi mu warware shi da kanmu shi ma. Na biyu shine duk ranar kwananta ranar za ta fara al'ada. Za a kira shi al'ada kenan? Za ga idan su biyu ne ko su huɗu ne, in yana ɗakin can ba za ta ga jini ba. Amma miji na shigowa, wani ma kamar ma an sa ma jinin ka'ida, ana sallar isha'i za ta fara ganin jini. Ko babu? Ba ku taɓa jin wanda ta yi complain wannan ba? Kun ga shi ma mushkila ne. To bari in tambaye ko me yasa muke ma juna wannan? Eh, me yasa? To mijin menene? Daɗin zama da mijin da Allah za a yi awa ɗaya ba a fara gajiya da juna ba, mu faɗi gaskiya. Eh? Ana awa ɗaya a zauna tare ba a gaji ba? To shine za mu je mu yi sihirce sihirce da za mu kafirce? Eh? Kuma an tambaye mu ce saboda miji daɗin awa ɗaya ku je kai kan wutan jahannama? In ma ya kai awa ɗayan, wata ma in ta zauna da mijin in an kai minti 30 za ga an jeho ma juna magana. Ko kuma kila ya fara harara ko ta fara harara. Da wannan ne za ku je ku yi ma junan ku sihiri? Ku ba kwa tunanin wannan ne, ba haka zamantakewan auren yake ba? To mun sa akwai irin wannan sihirin. Sihirce-sihirce na nan da yawa. Wata kuma za a yi mata, mijin yana shigowa ɗaki sai ya ganta baki, sai jiran shi ya ɓaci. Wata za a yi mata, miji ya rinka jin tana wari. Shi yasa akwai sihirin taballud, akwai sihirin rabdi, ga sunan sihirce-sihirce daban-daban suna nan da yawa wanda yake Allah ya jarabci 'yan uwanmu da wannan ɗabi'a. Suna nan da yawa, jarabawa ne, don za mu ce jarabawa ne ko? To Allah ya jarabci mutane da yawa da irin wannan ɗabi'a. To Allah ya haɗa ki da wannan abokiyar zaman, ya zaki yi? Dama dai kuna jin tsoron kada Allah ya haɗa ku da wannan abokiyar zaman ko? Na farko, barin wannan tun da ayan Kur'ani ne zan faɗa, addu'an kila zan yi ƙoƙari in sai ga irin sihirce-sihircen nan baya tasiri, tunda dai dole a yi aure ko don 'ya'yanmu da kannenmu da suna nan ba mazaje, haka ne ko? To amma menene kullum abin da muke cewa muna jin tsoro sihiri. To zan gaya mana na Kur'ani yau, a sa duba Kur'anin a dinga karantawa kullum don a samu kariya daga wannan. Kafin ƙarshen Ramadan kuma sun yi ƙoƙari, ko mala ya ce na azkar ko kuma mala ya rubuta mana sai a karanta mana irin addu'o'i da matan sahabbai ke yi su zauna da mijinsu lahiya, ba za a samu mushkila ba, sannan kuma wani sihiri ba zai yi tasiri ba. Na farko, suratul Muzammil.
Ana karanta shi daga farkon aya zuwa aya na 20. Suratul Muzammil kullum ki rinka karantawa. Ba wata mata ki ta taɗe masu yan baka za su daina yin ciniki in dai za ki rinka karanta shi. Suratul Muzammil. Suratul Muzammil aya na farko zuwa aya na 20. Suratul Muzammil. Duka ne? To shi kenan. To a rinka karanta Suratul Muzammil complete kullum, ko da safe ko in za ki kwanta bacci. Ba wani sihiri da zai kawo tasiri. Kuma kun san amfanin Suratul Muzammil, ba sihiri kawai yake warwarewa ba, yakan kawo kyakkyawan zamantakewa tsakanin mata da miji. So duk wani abin da ke kawo maku rashin fahimta da juna, ko duk wani abin da ke jawo ku danne ma junan ku haƙoƙi, idan kuna karatu, kina karanta Suratul Muzammil, za ga wannan abun Allah zai gusar da shi. Za ku fahimci juna kuma za ku zauna lafiya. Illa iyaka jarabawa da ba za a rasa ba. Ina jin kowa zai yi karatu kenan ya kai Suratul Muzammil ko? Allah ya taimake mu. Abu na biyu a cikin Suratul Baqara, wattaba'u ma tattala shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira wa ma unzila alal malakaini bi Babil wa Harut wa Marut, har zuwa ƙarshen wannan ayan Suratul Baqara. Wannan dama yana warware sihiri gaba ɗaya, kowane irin sihiri. To riba biyu da ake ci a wannan ayan, zai warware sihiri sannan kuma ya warware matsala na rashin fahimtar juna da ke tsakaninki da mai gida. Na uku akwai ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitab la yaradunakum ba'da imanikum kuffaran hasadan min inda anfusihim. Ina je wannan shi ma yana cikin Suratul Baqara. Shi ma yana taimakawa sosai wurin warware mushkila da ke tsakanin mata da miji. Wannan su ne na Kur'ani da za ku fara yi don yi kafin mu zo mu fara karanta mana abin da matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka kasance suna yi. Kun ga tunda kina da Suratul Muzammil sai ki ce ya je ya kwaso duk wanda zai kwaso, ko ba haka bane? A ya kamata mu yi takama da Suratul Muzammil ko? Ta ce ni ina takama da Suratul Muzammil ne, da aka je kai auren ka duk wanda za ka kawo ka kawo. Na ce a karan Suratul Muzammil dai ba wanda zai ce akwai tsafi, ko ba haka bane? To sannan za ta shiryar da shi. To kun ga don wani mai gidan yana bukatan shirya. Saboda na ji wanda yake faɗa wai mata ta cika karatun Suratul Yasin shi ba zai yadda ba. To yanzu ba Yasin bane, amma dai mu sani Suratul Yasin ba muguwar sura bane, ba kuma ana karanta ta don a cutar da wani bane. Yanzu dai Suratul Muzammil ne. Mun gane wannan ko? Yanzu za mu tashi kenan wa mallam yastadi minku daulan. Na'am, to a karanta mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات الأخدان. فإذا أحصن فإن آتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور.
Ta zai yi kenan? A Farko Allah ya halatta ma maza su auri ‘ya'ya ne, kun gane ko? ‘Ya'ya ba bayi ba, ‘ya'ya ba bayi ba. Ana samun bayi ne ta hanyar jihadi na musulunci da jagora na musulunci. An fahimce ni ko? In aka yi jihadi na musulunci, jagora na musulunci, akan samu bayi. To kila auren 'ya'ya ya yi tsada, kuma shi mutumin yana ganin ba zai iya zama ba mace ba. To aka ce famin ma malakat aymanakum, dama auren bauya yana da sauƙi, sai ka je ka auri bauya, amma 'ya'yanka za su zama bayi. A to in ba zai iya haƙuri ba, ya zai yi? Wani har yana cutuwa da yadda Allah ya jarabce shi da sha'awa, wata tana cutuwa da yadda Allah ya jarabce ta da sha'awa. So tunda ba yanda zai yi, sai ya me? Sai ya auri min ma malakat aymanakum min fatayatikum almu'mina, ya auri bauya. Amma ana son idan zai auri bauyan ya auri mumina. Wallahi alim bi imani ba duk min badan. Allah ya san imanin sashen ku akan sashi. Allah ya san rashin kuɗi ne yasa. Na ji a wannan ayan sai aka karantar da mu yadda ake neman aure. Fankihu hunna bi idni ahlihinna. Idan ka ga mace kana so, musamman ma ɗan mata, su ana neman izini ga wurin iyayensu. Ma kun san mun ce jawarawa su suna da inci, su ne su kowa ma suna iya maida shi ya zama waliyansu. Sai ka je ka samu baban, ka ga mai cewa na ga 'yarka wanci, ka ma wani alkawari ne? Cewa ban yi ma kowa alkawari ba. To an man izini in je in neme ta mu shirya? Ce eh, an maka izini.